'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Zan nuna maka yadda za ka ɗauko lambobin da za ka sa a cikin application ɗin domin ya baka fassara, saboda gaskiya in ba da shi ba, ba zai baka fassara ba. Saboda kar bidiyon ya yi tsayi, za mu ɗan yi sauri. Ka tsaya ka lura yadda za ka yi. Idan za ka nemi wannan browser, gashi nan wajen browsing ɗin nan, gashi nan a ƙasa ina taɓa shi, ko kuma in ba ka gan shi a nan ba, sai ka yi haka ka shigo cikin wajen application, sai ka nemi wannan, ga ta nan wanda aka rubuta suna Chrome, sai ka shiga. Idan ka shiga, farko ga inda zai nuno maka haka. To sai ka rubuta gashi nan, sai ka rubuta, sai ka taɓa wajen rubutu, sai ka rubuta Google AI Studio. Yawwa, to sai ka zo ka taɓa wajen searching, gashi wannan abun na ƙasa na wayata, zan taɓa shi haka. Gashi nan kun ga ya buɗe. To kai naka mai yiwuwa zai yi ma ɓaro-ɓaro, ni kun ga nawa yayi can ciki, zan iya yin zooming ya dawo kamar naka. Kun gani? To abin da za ka nema a wannan shafin, ka nemi inda aka rubuta Gemini API key, inda yayi kama da wannan. Kun ga ga wannan yayi kama da shi wannan layin, sannan ga wannan layin, sannan bayan haka ga wannan layin shi ma yayi kama da shi, an rubuta Gemini API key. To a ciki duk wanda ka danna, inda son samu zan danna kowanne ku ga ya yake, saboda mai yiwuwa ban san kai wanda zaka danna ba. To bari mu danna wannan, gashi Get your Gemini API. Kun gan shi nan? Gashi nan, in na taɓa haka sai mu jira. To kun ga kai tsaye inda ya buɗe mana. To in ya buɗo maka nan gurin get start, get start. Gashi nan. Idan ka danna get start, shikenan, gashi ya kawo ka direct wajen ƙirƙirar API ɗin. A wannan shafin nan ne wajen ƙirƙirar API, domin in ka lura za ga nan wajen an rubuta create API key. Kun ga waɗannan guda biyun API key ɗina ne da na ƙirƙira, ga su nan. To idan kuma ba nan shafin ya kawo ka ba fa, mu yi baya mu taɓa wani waje daban. Mai yiwuwa to yanzu bari mu sake taɓa wannan na biyun. In muka taɓa na biyun nan, to shi kuma kun ga inda ya kawo mu. To idan ya kawo ka nan, sai ka taɓa nan create or view a Gemini API key, gashi wannan bulun rubutun, sai ka taɓa shi. Can inda kun ga ya ƙara dawo da mu gurin da ko wajen ƙirƙirar nan ne dai wajen ƙirƙirar ɗin, amma ina komawa ne saboda ku gane. To bari mu sake shiga ta wani guri. Ga wani ma Gemini API key, shi ma bari mu taɓa shi. Kun ga shi ma gashi ya dawo da mu gurin. To nan ne wajen ƙirƙirar, gashi na shiga ta hanyoyi uku saboda mutum ya gane. To yaya za a yi ka ƙirƙiri API key ɗin? Bari mu maida shi ya zama ɓaro-ɓaro saboda kai mai yiwuwa wayarka ta zamo manya-manya za ta nuna maka. To mai yiwuwa haka wayarka za ta nuna ma manya-manya. To abin da za ka yi a nan, kar ka taɓa komai, ka zo nan inda aka rubuta create API key, kun gan shi nan? Create API key, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, to nan wajen cika bayanai ne guda biyu. Nan za ka sa sunanka ko kuma ka bar shi yadda yake. Misali ka sa, misali sunanka Garba, sai ka sa, sai ka sake taɓa wannan na ƙasan. Idan ka taɓa shi, sai ka zaɓi wannan create project, wannan sai ka taɓa. In ka taɓa, shi ma zai nemi ka sa sunanka. To kana iya sa Garba ɗin har yanzu a nan ɗin ma Garba. Amma ku lura sun ce dole lambobin da za ka sa sai sun wuce guda huɗu. Kun ga mai suna Idi ba zai iya ba, dan in ka sa Idi ba zai yiwu ba, sai dai ka sa Idris. To saboda haka in sa Garba yana da harufa guda biyar, kun ga yayi. Sai ka taɓa nan create project. Ina taɓawa zai yi searching. Kun ga a sama ya nuna new project created, yayi. To sai ka zo ka taɓa nan. Kun ga sunanka Garba, nan ma Garba.
Da mai yiwuwa mun sa nan Garba, nan Idris, ma'ana sunan ɗa da sunan mahaifi, sunanka da sunan mahaifi, amma hakan ma yayi. Sai mu taɓa nan create. In na taɓa haka, shikenan fa an gama. Shikenan an gama. Sun riga sun ƙirƙira ma API ɗinka, shine wannan, gashi nan, wannan dogon. Wayannan lambobin duka basu. Wannan dai ga sunanka a nan, amma wannan project name da project number duka basu. Wannan shine naka. To ya za a yi ka ɗauke shi? Ga wani ɗan abu a nan gurin kamar takardu guda biyu, ga su nan, kun gan su? Kana taɓawa ka ɗauke shi. In ka taɓa haka, kun ga a ƙasa an rubuta copied. In ka taɓa, kun ga ya nuna ma'ana ka ɗauka. Copy ɗin shi za ka yi. In ka taɓa kawai ka riga ka ɗauka. To me za ka yi? Abu na farko, ina baka shawara ka dawo cikin WhatsApp ka zo ka turo min. A dalili kuwa shine idan ka turo min, to ko da zuwa nan gaba insha Allahu API ɗin ba zai ɓata ba. Saboda in ma ya ɓata a wajenka, ni in ka mun magana ta WhatsApp zan sake dawo ma da shi. Ma'ana in ka canja WhatsApp. Ko da ni ma na canja WhatsApp, to yana can WhatsApp ɗinka. Idan kuma mu duka biyu muka canja, to ya ɓata, shikenan, sai ka dawo ka sake ƙirƙirar wani. Ina kuma ba da shawara, idan application biyu ka siya a wajena, to bayan ka ƙirƙiri wannan, ka dawo sai ka danna wannan S ɗin ka sake ƙirƙirar wani. Kowane application ka sa mai nashi. In uku ka siya, kowane application ka ƙirƙira mai nashi. In huɗu ka siya, kowanne ka sa mai nashi. Saboda yin da guda, amma za ka iya sa musu guda ɗayan ma. To amma zai fi kyau kowanne ka sa mai nashi, saboda a lokaci ɗaya in kai ta bincike, kai ta bincike, to sai ka ga dai zai baka damuwa. Amma in kowanne ka, amma in bai wuce application biyu ba, za ka iya sa musu ɗaya. Amma ya kai uku, huɗu, to ina ba da shawara ka ƙirƙiro kaman guda biyu, biyu ka sa musu ɗaya, biyu ka sa musu ɗaya. To yanzu yaya za ka yi da nan gurin? Wannan abun, wannan API, dogin lambobin nan da ka yi copy ɗinsu, kuma kar ka ce za ka rubuta da biro, ba zai yi ba, ba za ka yi kuskure, lambobin sun yi yawa. Don ba iya haka ba ne. In kun lura, ga wani ɗigo-ɗigo nan, to ba su ƙare ba ne aka sa ɗigo-ɗigo. In ka taɓa nan ɗin, shikenan, sai ka fita duka, ka fita a cikin browser, ma'ana ka fita haka. To yanzu fa ka ɗauko shi. Abu na farko, kar ka je application ɗin, ka zo cikin WhatsApp ɗinka. Misali nan ka zo cikin WhatsApp ɗinka inda muke magana da kai. To ya za a yi ka turo min? Sai ka zo nan wajen rubutun, kar ka yi rubutu, sai ka danne cikin gurin. In ka danne, kun ga ga wani rubutu nan ya nuno paste, he in taɓa. Ina taɓawa, ga wannan lambobin da na ɗauko sun zo sun shigo nan. Kawai he in tura. Shikenan, yanzu fa ka turo min. Ka riga ka turo min. An fahimce ni? Ka turo min yanzu haka. To tunda ka turo min, har yanzu dai yana copy ɗin wayarka, ma'ana ka ɗauko shi bai ɓata ba. Kar ka yi komai ha'ilo, sai ka sake komawa cikin application ɗinka. Misali wannan shine application, wanne za ka sa a ciki? Bari mu taɓa wannan na binciken akan mai ciki, sai mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi zai buɗe. Afuwa, ban buɗe shi ba, bari in buɗe. To yanzu zan buɗe application ɗin 5660, sai in taɓa buɗe. Idan na buɗe application ɗin, ku lura, idan ka buɗe application mai muhimmanci, ka zo ka taɓa nan profile ɗin nan, ka sa sunanka a gurin, saboda dalili idan ka yi fassara zai zo ya ajiye. In baka zo ka sa sunanka a nan ba, ko ka yi fassara ba zai ajiyu ba. In ka yi fassara duka, ko duk fassarar da kai zai zo ya ajiyu, kuma key ɗinka zai zo ya ajiyu a nan, ta yadda ko da nan gaba ba za ka manta shi ba. Kuma in ka taɓa nan za ka iya cire key ɗin ka je ka yi amfani da shi a wata waya, ma'ana ka tura application ɗin a wata waya. To idan ka shigo application ɗinka, ina za ka je ka sa API ɗin da ka ɗauko? Sai ka taɓa nan haifar da ƙasa, sai ka zo ka taɓa nemi fassara, sai ka zo ga wani ɗigo, wannan hoton seti, sai ka taɓa shi. To ga wajen da za ka sa API ɗin, kun ga cikin nan, a nan za ka sa. To ya za a yi? Kamar yadda ka turo min wancan ka danne cikin gurin, shi ma wannan sai ka danne, gashi ya nuno ma paste, sai ka taɓa.
Kun ga lambobin sun shiga da kansu, sai ka danna nan adana, sai ka taɓa. Shikenan, ka riga ka adana API ɗinka, kawai sai dai ka zo ka yi tambaya. Misali, ka rubuta na zuba wannan ƙasar akan mai suna Hauwa'u, me za ta haifa, namiji ne ko mace? Kun gani? Ko da yake ban zuba ƙasa ba, ƙasar da muka zuba ba ta yi kyau ba. Bari mu zuba ƙasa saboda duka ɗariƙi ne. Bari mu zuba ƙasar misali. Gashi mun zuba ƙasa, za mu nemi fassara. Ga tambayar da muka yi, sai mu tura. To idan baka sa API ba, ba zai baka ba. To yanzu sai ka tura ka jira shi. Kun ga ya riga ya bamu fassara, ga ta nan. Kun ga a ilimin ramli gidan biyar shine gidan da yake magana akan ciki da haihuwa, gidan ɗariƙi. To ko bayani cikakke zai baka. To ina fatan kowa zai iya ɗauko API ɗin shi ya zo ya sa, saboda in baka sa ɗin ba gaskiya ba zai yi ba. Dan ka taɓa wajen ka ga API ina nan a wajen.